Ko sarki ne ya baka hannu, damƙi karɓa. Ko babban malami ne baka hannu, damƙi karɓa. Ko babanka ne baka hannu, damƙi karɓa. Wannan shine shari'a, shine sunna. Manzo Allah ya faɗa a hadisi cewa duk wanda ya miƙa hannunsa ga ɗan uwansa suka yi musafaha suka gaisa, kafin su rabu sai Allah ya yafe musu zunubansu gaba ɗaya. To dan me yasa uba zai ce wai ba zai miƙa hannunsa ya gaisa da 'ya'yan shi ba? Me yasa uba ba zai miƙa hannu ya gaisa da 'ya'yansa da mazansu da matan ba? Me cewa aka yi fa? Hadisi yana nan cikin Riyadu Salihin, Imam Nawawi ya kawo, kafin ka rabu in kun damƙe hannu kafin ku rabu an yafe muku zunubi. Akwai wanda ka fi so Allah ya yafe mai sama da ɗanka ko babanka? To amma al'ada da gargajiya ta yi dominating tsarin gaisuwar mu. Ka zo kana miƙa mutum za ka gaisa, barkan ku dai, barkan ku dai. Na je wani taro haka, manyan mutane ne abin nan haka, sai na zo ina miƙa musu hannu da wasu sarakuna, wai da na miƙa wani wai sai ya ƙi ya miƙo. Na ce ab, wallahi na sai na tausaya masa, kawai ganinsa ne na tausayinsa wallahi. Wani kuma sarkin da ya fi shi na miƙa masa sai kawo, na karɓa muka gaisa da shi. Ai shi kuma wai ai ba a isa a ba shi hannu ba. Allah dai sauwaƙe, jahilci rawanin tsiya. Inda ka bani hannu mun gaisa, in Allah ya karɓa kafin mu rabu an yafe mana. Da haka ina wasiya ga iyaye, duk uba in ɗanka ya zo miƙa mai hannu, assalamu alaikum, ku gaisa. An fi son babba ya miƙa wa ƙarami, wannan haka yake a shari'a. An fi son ƙarami ya ɗaga gaisuwa wa babba, wannan haka yake. Hatta sarakuna ya kamata su sani cewa addinin musulunci ne ya ɗaga musu darajarsu. Rawanin nan na Shehu Usman bin Fodiyo ne, kuma babu shari'ar da ta fi kira mabiya su mutunta sarakunansu irin shari'ar musulunci. Amma al'adun da ake yi a fada sun saba wa shari'a, gargajiya ce ta saba wa shari'a. Sarki ya zauna, duk wanda ya zo zai gaishe shi sai ya kusan yin sujada, wallahi ba addini ba ne. Ko ya ƙi miƙa hannu a gaisa da shi, ai ta wasu abubuwa kamar bauta, ba daidai ba ne, haram. Da haka yana da kyau sarakunanmu wayayyu, sarakunanmu da suke sauraron ilimi, sarakunanmu da suke sauraron malamai, ku kakkaɓe wannan gargajiyar da take cikin fadarku, ku yi musulunci, sai kun fi samun daraja wajen Allah da wajen mutane. Na'am, ba dole ne kowa sai ka gaisa da shi ba, amma me laifi wanda kuke tare da shi, assalamu alaikum, assalamu alaikum, ka yi sunna. Yanzu akwai sarkin da ya kai Annabi Muhammadu? Akwai wata fadar da ta kai fadar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Babu ita. To kuma sarakunan nan namu, Allah musu albarka, suna cin albarkacin Annabi Muhammadin ne. Da haka abin da aka koya mana, manzon Allah miƙa hannu yake musafaha, yana gaisawa da mutane. Wani abin da ake a jefar da takalmi, wai in za a shiga wani guri wai ba za a zo takalmi, shi ba zai zo takalmin sai taka. To karewa dai masallaci ba inda ya kai masallaci daraja. To ya halatta a shiga takalmi masallaci, a yi sallah ma da takalmi, ballantana a je gaban sarki da takalmi. Amma idan za ka je fada, tsakaninka da fada sai ka yi doguwar tafiya ba takalmi a kafarka kowaye. Wallahi wannan ba addini ba ne, gargajiya ce. Amma za ku iya gyarawa, ku yi haƙuri, gargajiya daban, addini daban. Nan muna magana ne akan me shari'a ta ce, me Allah ya ce, me annabi ya ce. Fatanmu sunna ta shiga cikin fadojin nan, ta gyara waɗannan abubuwan da ake yi. Wani cire takalmi, wani tsuguno, wani durƙuso, wani kwanciya, wani ban ya zo zai gaisuwa fa sai ya kusa, sai ya flat gaba ɗaya. Wallahi ba addini ba ne, ba shari'a ba ne. Abinda annabi ya koya mana shine mu gaisa da mutane. Ko baka gaisa da mutane ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ka ɗaɗɗaga wa kowa hannu yayi. Amma har ma in mutum ya zo yi wani zama a doke shi ko a dake shi da sanda, shi ma nan ba addini ba ne. Zama dai karewa ai na sallah ko shine ake gaban Allah. Allah ne ake masa wani zama special zama.
Amma kai ka sani kai dan adam ne, ba Allah ba ne kai. Abin da muka faɗa ne dai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓin harshe Allah ya mana afuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.